Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ban Dace da Shi. Wuni ta yi tana kuka, washe gari jikinta a sanye ta shirya ta wuce makaranta, yayin da abubuwa da suke faruwa suke dawo mata akai. Ta fasa ihu tare da kaiwa sitiyari bugu, saura kaɗan ta faɗa a rami. Ta juyar da kan motar ta taka birki. Na doki sitiyari tare da fasa ihu. Ba za ta iya ba, ba za ta maimaita wannan kuskuren ba, ba za ta tarwatsa rayuwarta a karo na biyu ba, ballantana rasa rayuwarta baki ɗaya. Ta juyar da kan motar ta koma gida. Abi yana zaune a balkoni, ta wuce shi ta shige ciki. Abi ya ce, "Maimun, karatun da kika ga ina miki dole akan shi yana da matuƙar muhimmanci a gare ki." Ta ce, "Amma Abi, duk muhimmancin karatun bai kai hankalina ba. Na kusa rasa hankalina akan abubuwan da suke faruwa. Kullum cikin kunya ta kaina nake, kullum a rikice nake. Yau in zauna kusa da maza, an jima in nufi hanyar masallacin maza, gobe in yi abu kamar ba mace ba. Ina muzanta kaina da kaina, ba zan iya ba. Zan yi komai amma ban da karatu. A halin yanzu ba shi ba ne nake da buƙata. Abi, idanuwanka sun rufe domin kana son ka kyautata rayuwata, sai dai ba ka lura da cewa kana ƙoƙarin maimaita abin da Ammi ta aikata min ba ne ba." Hajiya Kaka ta lumfasa ta ce, "Amma kin san tunda ba karatun zaki yi ba, ba za mu zuba miki idanu ba." Maimun ta ce, "Hajiya Kaka, zan yi komai amma ban da karatu." Hajiya Kaka ta ce, "Aure?" Maimun ta ce, "Ko da auren ne zan yi idan har za ku janye batun karatun." Hajiya Kaka ta ce, "Tashi ki je, idan mun yi shawara zan neme ki." Ta miƙe ta wuce balkoni ta rungume hannuwanta tana kallon ƙasa. Kira ne ya shigo wayar ta, nambar ƙasar waje, kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta yi tunanin watakila Adil ne. Ta amsa. Daga ɗaya ɓangaren Adil ya ce, "Salam alaiki, da fatan kina lafiya." "Wa alaikas salam, lafiya lau." Kamar mai raɗa ya ce, "Na yi kewarki." Yana magana da wani salo da ya saka jikinta ya mutu. Ta ce, "Na bi kewa da gudu, ya aka yi nambar ka ba ta shiga?" Ya ce, "Abubuwa suka yi min yawa a makaranta, ya school?" Kamar wacce take tsoron ta yi magana ta ce, "Na daina zuwa." Da sauri ya ce, "What?" Maimun ta katse shi, "Na ce maku ba zan iya ba, amma kun tursasa ni. Tunda har na buɗe baki na ce ba zan iya ba, to ba zan iya ba. Maganar gaskiya kenan. Idan zan iya zan yi, idan ba zan iya ba ku bar ni in yi abin da zan iya." Me Abbi ya ce? Adil ya tambaya. Ta ce, "Bai ce komai ba. Ajiya Kaka ta ce aure, gwara auren da karatun." "Aure?" Adil ya maimaita kalmar, fuskarsa ɗauke da mamaki. Ta gyaɗa kai kamar yana a gabanta ta ce, "Eh, aure, gwara in yi auren ya fi mun." Shiru ta ji, tana dubawa ta ga ya tsinki kira. Ta kalli wayar tana mamakin dalilinsa na tsinki mata waya. Tun daga wannan ranar babu wanda ya sake mata magana. Tana zaune a gadin aka yi mata sallama, ta juya tana mai amsawa. Da mamaki ta ce, "Ya Jawad?" Ya murmushi ya ce, "Maimun." Ta ce, "Ina Khadija?" Ya ce, "Tana gida, Hajiya tana gaida ki. Har na ji kunya, kullum ina saka rana makaranta ya saka ba ni da lokaci. Yanzu kuma kin samu lokaci, tunda kin ce baki son karatu aure kike so, in zauna ko kuma na ci gaba da tsayuwa a buna?" Ta ware idanu ta ce, "Ka zauna." Jawad ya ja kujera kusa da ita ya zauna, ya tsira mata idanu yana murmushi. Ta ƙasa da kanta ta gaishe da shi, "Ina wuni? Lafiya laukin wuni lafiya?" "Lafiya ƙalau. Sai gani na zo wajen ki. Na gode, na gode da zumunci." Yana mata kallo cikin idanu ya ce, "Zumunci?" Ya miƙa mata hannu ya ce, "Ba ni wayarki." Ta miƙa mishi, ta yi mishi magana da Urdu, rabta kwanta. Ya girgiza kai ya ce, "A'a." Da mamaki ta ce, "Kana jin Urdu?" Jawad ya gyaɗa kai sannan ya ce, "Ina ji amma kaɗan kaɗan. Cewa na yi ki bani wayarki ba nan barki ba." Ta miƙa mishi, ya mayar da hankalinsa a kanta yana dannawa. A lokaci guda yana janta da hira. "Ba kya yin hotuna ne?" Ya tambaya. Ta ce, "Ina yi sosai." Da mamaki ya ce, "Amma babu ko ɗaya a wannan wayar." Ta ce, "Suna a wayar Adil, ya iya ɗaukar hotuna. Dukkanin abin da ya ce in saka idan na saka yana min kyau. Idan ya ɗauke ni hotuna sai ya goge ya bar su a wayar shi kaɗai." "Waye Adil?" ya tambaya. Ta ce, "Wanda ka gani tare da shi ranar dinner." Ya gyaɗa kai ya ce, "Na gane." Ya maida mata wayar yana mai zaro wayar shi ya ce, "Ni ma na iya ɗaukar hotuna." Jawad ya yi mata hotuna sosai suka gani, yana mata hira har lokaci ya ja basa ankara ba. Tun daga ranar kullum sai Jawad ya zo sun sha hira, ya maye mata gurbin Adil. Kwana 2 a tsakanin wayar da ta yi da Adil, tana zaune a ɗaki tana kallo. Ta sami kiran shi, ta ware idanu ganin namba ce ta Najeriya. "Dama nambar mu tana aiki a can." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Zan zo yanzu, ki min kwalliya ki yi kyau, ki saka atamfa, ki ɗaurin ture ki gatsiya, ki saka piece a kunne, ki saka flat shoes, suna miki matuƙar kyau idan kina tafiya." Da mamaki ta ce, "Amma ranar da na yi kai ta mita kamar zaka ari baki." Ya ce, "Saboda samari suna kallon ki ne shi yasa. Ki rinka min kwalliya ni ɗaya." Dariya ya bata ta ce, "Ashe to na ji." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ke kin raina ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Sai na zo." Ta ajiye wayar ta shiga wanka, ta jima sannan ta fito ta shirya cikin atamfa, ta kashe ɗaurin samfurin ture ka gatsiya. Ta saka abin hanci, ta yi matuƙar kyau. Ɗaya daga cikin masu aiki ta yi mata knocking tana da baƙo a waje. A hankali ta ce, "Adil Sai kuma ta ɗaga murya ta ce, "Ki ce mishi ina zuwa." Ta tura mishi text message, ga nan fitowa. Sai dai Jawad ne wanda ta tarar a compound yana zaune a saman bayan mota. Ta ƙarasa ta ce, "Ya Jawad." Kallanta yake baya ko da kiftawa, ya ce, "Kin yi kyau har na kasa ɗauke idanuna daga kan." Adil ya ce ta yi mishi kwalliya. Jawad ya riga shi gani. Maimun ta yi murmushi, ya fiddo waya yana ɗaukar ta hotuna tana dariya. Yadda yake cewa ta yi kyau kamar ya sace ta ya saka aljihu. Hotunan sun yi matuƙar kyau, musamman waɗanda ya ɗauke ta tana dariya. Adil ya kira a bisa kuskure, ta saka kiran a amsa kuwa. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ban gane ga kinan fitowa ba." "Ya Jawad ne ya zo, shine na tunanin kai ne. Ji yayi kishi ya taso mishi. Na ce ki min kwalliya har da abin da zaki saka na faɗa miki, amma shine kika fita wani ya fara kallon min kwalliyarki. Na yi fushi, ban zuwa." Ya tsinke kiran, ta yi dariya. Adil rigima. Ta miƙa wa Jawad wayar ta ce, "Ka tura min hotuna." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Saboda saurayinki ya tura a wayar shi ya goge daga wayar ki ko?" Ta gane akan Adil yake magana. Dariya ya bata ta ce, "Waye saurayina? Adil ba saurayina ba ne." Jawad ya tsira mata idanu har sai da ta kawar da kanta. Ya ce, "Dariya tana miki kyau." Ta ce, "Na gode. Mu ci gaba da hiranmu. Idan ba saurayinki ba ne, waye?" Wannan shine tambaya ta farko da aka taɓa mata akan Adil wacce ta rasa amsar da za ta bayar. Ya ce, "Ina sauraron ki." Ba ta da amsar da za ta bashi, ta ware hannuwa ta ce, "Ban sani ba, kawai abin da na sani shine baya iya fushi da ni, bani iya fushi da shi. Zuciya yayi ba zai zo ba, amma bari ka gani yadda zan yi mishi wayo ya zo." Ta kira nambar shi har ta tsinke bai ɗauka ba. Ya biyo kiran. "A wani dalili zan ce ki yi min kwalliya ki bari wani ya riga ni gani?" Ya tsare ta da tambaya. Ta ce, "Ina jiran ka, ka zo." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ban zuwa." Ta maraice murya ta ce, "Please mana." Ya ce, "Na yi fushi, ban zuwa tunda kin fita wani ya ga kwalliyata." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ka tsinke kiran." Ta dubi Jawad ta ce, "Kana nan zai zo saboda baya iya fushi da ni. Dan bin kaza da Hajiya Kaka ta yi maka yana ciki, bari in ɗauko maka." Jawad ya yi kai bai tare da ya ce komai ba. Ta juya ta koma ciki. Bata jima da shiga ba Adil ya danno motar shi a ciki. Ya fakin tare da fitowa, yana sanye da farar shadda, ya murza hula tangaran, yana baza kamshi. Ya yi kyau matuƙar kyau. Kallo ɗaya ya yi wa Jawad ya gane shine cousin ɗinta da suka haɗu a wajen dinner. Ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Ya ce, "Maimun fa?" "Tana ciki." Jawad ya bashi amsa a taƙaice. Adil ya ja kujera ya zauna, ya fiddo wayar shi yana dubawa. Tana fitowa da shi ta fara cin karo. Ta yi matuwar tsaye tana mai yaba kyau da ya yi a cikin zuciyarta. Tana kallon shi yana ƙara mata kyau. Ta shagala da kallon shi. Miƙewa ya ware hannuwa, dariya ya bata, ta nufi inda yake kamar za ta rungume shi. Jawad ya zuba idanu yana kallon ikon Allah. Sai dai tana kusa da shi ta ja birki, ta shammace shi, ta kai mishi duka a ciki. Ya dafe wajen, "Wash, akwai zafi." Ta yi mishi gwalo. "Saboda ka ji zafin shi yasa na yi maka. Na yi ta mamaki lokacin da ka kira ka ce mun kana Najeriya. Karatun fa?" Adil ya ɗage gira ɗaya ya ce, "Kin ce baki son karatu, ni ma ban son karatu, aure nake so." "Aure kuma? Wace ce za ta aure ka?" Ta ce tana fashewa da dariya. Ya ce, "Mai so na mana, yadda nake da kyau kin san dai ba zan yi wahalar shiga ba." "Ban yarda ba, amma kada ka damu, idan ka ga wacce kake so ka yi min magana, zan je wajenta da kaina in yi maka kamun kafa, in share maka hanya." Adil sun kuyo da kanshi kusa da fuskata, ya tsira mata idanu ya ce, "Ko?" Ta matsa baya da sauri tana mai turo baki ta ce, "Na faɗa maka ka daina min wannan kallon." Ya ɗage gira ya ce, "Me illar wannan kallon da kullum kike min korafi akan baki son ina miki? Kina tsoron ki fara sona ne, ko kuma kallon yana saka zuciyarki tsinkewa ne, ko kuma bugun zuciyarki yana karuwa ne a lokacin da nake miki kallon, ko kuma kallon yana rikita ki ne ki rasa natsuwarki?" Ya rikita ta da waɗannan tambayoyin tare da kallon da yake mata. Muryarsa tana rawa ta ce, "Ni ce zan fara son ka? Wasa kenan." Ya sakar mata wani shu'umin murmushi yana tsare ta da idanu ya ce, "'Yan mata na, yaushe zan turo iyayena wajen Abbi su yi magana auren mu, tunda kin ce aure kike so ba karatu ba?" Ta kai mishi duka yayi tsaye kamar wacce ta doki bango ya ce, "Ko irin ki guda 20 suka min wannan dukan ba zan ji ba, ballantana kuma ke ɗayan ki." Yayi shiru ganin motar Abbi da ta danno kai a gidan. Direba ya buɗe mishi ƙofa ya fito yana kallon su da mamaki suka gaida shi. Adil ya amshi roba da ke a hannunta ya buɗe yana ci, ya limshe idanu, "Amma yayi daɗi wannan dambun nama, ya tashi kaina, na karya miki hula." Jawad ya ware idanu yana kallon ikon Allah abin da aka kawo mishi. Maimun ta zaro idanu ta ce, "Me yasa ka ci? Ba naka ba ne." Adil ya ce, "Oho, bana wasa da ciki na, kin sani." Ta girgiza kai kawai ta zagaya kusa da Jawad. "Ya Jawad, Hajiya Kaka ta ce ka kyauta, ka shiga ku gaisa, akwai saura sai in zuba maka." Adil ya raina ni, ko tambaya ta bai yi ba ya ƙwace ya fara ci har da limshe idanu, wai yayi mishi daɗi har da cewa ya karya min hula. Jawad ya ce, "No, gobe idan na zo zan shiga, ki yi min cincin." Ta ce, "Zan yi maka mai daɗi, kana ci kunnanka yana motsawa." Usman ya fito daga ciki ya nufo inda muke. Sai zuru kawai tana ayyana muzanta ta ya fito yayi. Ga mamakinta sai ta ji ya ce, "Maimun, Abbi ya ce ki dawo." Ta yi kai ta ce, "Okay." Ya miƙa wa Jawad hannu suka gaisa, ya ɗaga wa Adil hannu ya juya ya koma ciki. "Ya Jawad, zan koma. Adil, sai an jima." Jawad ya ce, "Okay, sai Mun yi waya. Yayin da Adil ya ce, "Okay, ki tunani kaɗai." Ta yi mishi kallon baka da hankali, ta ce, "A wani dalili zan yi tunanin ka? Ka fita daga idanuna Adil, ka raina ni." Ya kanne mata ido ɗaya ya ce, "Kuma ban buguwa ba, haka zan yi ta shigar miki hanci kina ƙyale ni. Ya kika iya, budurwata?" Kiranta da yayi da budurwarsa ya saka ta fashe da dariya, ta juya tana tafiya tana juyowa tana mishi dariya. Bayan sallar isha Abbi ya aika kiranta, ta same shi a falonsa ta gaishe da shi, sannan ta samu waje ta zauna ta ce, "Abbi, gani." Abbi mai da hankalinsa a kanta sannan ya ce, "Maimun, bayan da muka yi magana ni da uncle ɗinki mun yanke shawara za mu haɗa ki aure da ɗan shi Jawad, sai dai kuma daga baya Adil ya same ni akan yana son ki." Gabanta ya yanke ya faɗi, ta rasa wani tunani za ta yi, wataƙila kunnuwanta ne suka yi mata gizau. Ta ce, "Abbi, ka ce Adil?" Abbi ya gyaɗa kai. "Adil ya same ni ya ce yana son ki Maimun, na baki zaɓi tunda ke ce wacce zaki zaman auren, wanda kike so a cikin su, Adil ko Jawad. Maimun, kada ki ga Jawad jini na ne ki cuci kanki. Ina son ki sani na ɗauki Adil ne tamkar ɗan da na haifa. Dukkanin wanda kika zaɓa a cikin su zan yi farin ciki domin ina da tabbacin zaki samu kulawar da ta dace." Ta yi jim, tana da kishi matuƙa, ba ta son competition, shi yasa ba ta da ra'ayin auren namiji fari mai kyau. Farin namiji ɗaukar hankali gare shi, namiji mai kyau ɗaukar hankali gare shi, sai dai ƙalubalen da take fuskanta shine dukkanin su farare ne sol, kowanne a cikin su yana da kyau ajin ƙarshe. Sai dai a wannan halin da take ciki ba ta da zaɓi, dukkanin wanda ta samu za ta amsa. Ba ta a yanayin da za ta yi zaɓi na abin da take so, sai dai watakila na wanda zai zame mata maslaha a rayuwarta, wanda ba ta da sirrin da za ta ɓoye mishi, wanda ya san komai a kanta. Adil shine amsarta domin shine wanda ya san komai a kanta, ya san komai akan abubuwan da suka faru, shine wanda ba ta da wani sirrin da za ta ɓoye mishi a rayuwa. A hankali ta ce, "Adil." Abbi ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Adil shine zaɓi na." Abba ya yi jim sannan ya ce, "Okay, ki je, Allah ya miki albarka." Ta faɗa akan gado yayin da abubuwa da yawa suka faru a tsakaninta da Adil suke dawo mata tiryan tiryan kamar a lokacin ne suke faruwa. Lokacin baya, faɗan su, tsokanar su, yadda yake shigar mata faɗa, barkwancinsa, yadda yake kallanta, murmushinsa, dariyarsa, yadda yake nuna mata kulawa wacce da ta nutsu ta fahimci ƙauna ce. Ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar Jawad ta rubuta saƙon tafi da gidanka ta tura mishi kamar haka: "Ya Jawad, na ɗauke ka ne a matsayin yayana, ina fatan zaka ci gaba da ɗauka ta kamar Khadija, ina mai baka haƙuri." Ta duro ƙafafunta daga saman gadon ta wuce ban ɗaki ta yi wanka ta ɗauro alwalar bacci ta fito. Haske ta gani akan wayarta da ke akan bedside drawer, ta yi taku biyu ta isa inda wayar take ta ɗauka. Adil ne ta amsa tana magana kamar bata ji komai ba. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kin wani lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau. 'Yan mata na ne kaɗai." "Wace ce 'yan matanka?" "Ke mana, kina bani dama zan turo iyayena su yi magana auren mu." A cikin ranta ta ce, ashe da gaske yake abubuwan da yake faɗa min a lokutan baya, ashe duk gaskiya ne daga zuciyarsa. Amma a zahiri ta ce, "Ka raina ni." Yayi dariya har tana jiyo sautin sa ya ce, "Kuma ba ni buguwa ba, na yi kewarki 'yan mata na, ka je ka faɗa wa budurwarka ba ni ba, yanzu haka ita ce wacce nake faɗa mawa. Na lura da kai hankalinka baya kwanciya har sai ka nemi faɗa da ni, kuma ban buguwa, zan yi miki bidiyo call ki ɗauka." Ya tsinke kiran yayi mata bidiyo call, sai da ta saka hijab ta amsa kiran. Ya kanne mata ido guda ɗaya tare da mata fitinannen kallon da yake saka zuciya take bugawa da sauri sauri. Ta kife wayar da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Tana ji ya fashe da dariya ya ce, "Kin gani da kanki, ki tunani na ni kaɗai." Ta tsinke kiran ta kashe wayar baki ɗaya ta saka ta a cikin bedside drawer ta saka makulli ta rufe. Lokacin da ya kamata ta koyi ganinsa a matsayin wanda za ta aura, ba za ta kunna wayarta ba har sai sun ƙara haɗuwa. Kwana biyu a hankali tana tsaye a kicin tare da Hajiya Kaka tana koya mata fankasau. Ɗaya daga cikin masu aiki ta kawo sako cewa Maimun tana da bako a lambu. Hajiya Kaka ta ce, "Ki ce mishi tana zuwa." Ta juyawa Maimun ta ce, "Me kike jira? Ki je ki shirya ki fita, kada ki bar shi yana jira." Da mamaki Maimun ta ce, "Hajiya Kaka, waye?" Hajiya Kaka ta riƙe ƙugu tana nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Ina da idanuwa ne a waje da son san waye a waje? Ina ce muna a tare aka ce kina da bako." Maimun ta yi dariya ganin yadda Hajiya Kaka ta ɗauki zafi da ta yi mata tambayar rainin hankali. Ta shirya cikin riga da siket na atamfa, ta fesa turare masu sauƙin ƙamshi har ta sauka, sai kuma ta ji kunyar fita a haka. Tana tafiya ne baki ɗaya jikinta yana girgizawa. Juyawa ta yi ta koma ɗaki ta sauya kaya zuwa hijab mai hula, ta saka white sneakers ta fita. Farar shadda ce a jikinsa ya bata baya, ta janyo hular saman kanta sannan ta ƙarasa ta zauna kujerar da ke a kusa da shi. Ta yi mishi sallama, "Salam alaika." Adil ya ɗago yana mai tsira mata idanu ya amsa sallamar da ta yi mishi yana mai ci gaba da kallonta. Ta turo baki ta yi ƙasa da kanta, ji ta yi yayi mata kwarjini. "Kin yi kyau, you look lovely." Ta ce, "Na gode." Still bata yarda sun haɗa idanu ba. Ya ɗan kalle ta sannan ya ce, "Idan na ce ina son ki sai ki mayar da abin wasa, ni kuma in biye miki har mu kai anan inda na kayar da saurayinki. Maimun, na gode sosai da zaɓata da kika yi, rashin ki a rayuwata zai yi min babbar illa mai girma. I can't believe without you. Adil, na zaɓe ka ne saboda kai ne ka san komai a kaina, ba ni da wani sirri da zan ɓoye maka, ka fi kowa sani na." Tun daga nesa Usman da Umar suke mana dariya har suka gota su.
Su suka shiga ciki suna kallon su suna dariya har da tuntsirawa. Ta yi sama da kanta tare da mayar da hawayen da ke ƙoƙarin zubowa daga idanunta ta ce, "Adil." Adil ya girgiza kai ya ce, "A nemo min wani sunan, ban son wannan." Ta gyaɗa kai kawai. Ya ce, "Kin san miji naki akwai kishi, ki bayar da mayafinki, za na ƙaro miki dogwayen hijab masu tarar ƙasa." Ta gyaɗa kai a hankali kamar mai koyon magana ta ce, "Insha Allah, ban taɓa tunanin cewa da kake nuna kana sona da gaske kake ba." Adil ya gyara zama ya ce, "Maimun, tun lokacin da kika dawo daga Turkiya na fara son ki. A lokacin da na ɗora idanuna a kanki kika tafi da ni, na faɗa soyayya daga kallon farko. Idan na ga samari suna ƙoƙarin toasting ɗinki ina ji zuciyata tana zafi. Kada ki damu, ba zan yi miki kishiya ba. Ni kuwa wace ce zan so bayan ke? Ke kaɗai ce zaki iya da ni, ke kaɗai ce zan iya wa adalci." Na ɗago na dube shi, ya sakar mata murmushi. "Idan kika guje ni ya zan yi? Ke ce kaɗai na mallaka wa zuciyata. Na san matata akwai kishi, shine kika kashe min waya." Ta ce, "Idan na shiga ciki zan kunna." Ya jima sosai kafin ya miƙe ta raka shi har mota. Har ya shiga mota sai kuma ya fito ya ce, "Na manta in sanar da ke, alhajinmu da Abbi sun gama magana, sun tsayar da magana cewa za a yi auren mu a farkon wata mai zuwa, that is sati guda kafin babbar sallah. Ta ɓangare na har mun fara haɗa lefe. Na ji daɗi da suka saka lokaci a kusa. Dukkanin ranar da kika zama mallaki na, a ranar ne buri na ya cika. Zan yi rawa har in taka." Yana nuna mata yadda zai taka rawa. Dariya ya bata tana kare bakinta tana dariya. Ya tsira mata idanu ya ce, "Lovely, adorable, shi yasa nake son ki." Maimun ta ce, "Na gode," sai dai ba za ta samu amsar da kake zato ba saboda har yanzu zuciyata wayam take. Bana son na furta maka abin da babu shi a cikin zuciyata. Ya ce, "Kada ki damu, da kaina zan koyar da ki yadda zaki so ni. Mu je ki raka ni in gaida Ammi." Ta dube shi ya ce, "Kada ki damu, babu abin da zai faru sai alheri." Bai jira abin da za ta ce ba yayi gaba. Ba ta da zaɓi da ya wuce tafi bayansa. A falo suka tarar da ita ta zauna akan one seater. Ta gaishe da ita, "Ammi, ina wuni, da fatan kina lafiya." Ammi ta yi kamar bata ji ba. Adil ya gaishe da ita, "Ammi, ina wuni?" Ya ce ciki da girmamawa. Ammi ta murtuke fuska ta ce, "Wuni da na yi lafiya shi yasa ka zo ka tarar da ni zaune a falo daram. Ka ba da gudunmawa sosai a wajen tarwatsa burina wanda na ɗauka a kanta, sai a yanzu na fahimci manufarka. Ka tashi ka bani waje. Maimun, ki tashi ki fitar min daga falo tun kafin in faɗa miki abin da zaki wuni kwana ya nemi miki ciwo. Kada ku damu da ni domin bani da alaka da ta kusa ko ta nesa da ke. Mahaifiyarki yar Turkiyya ce kuma ta rasu, ba mu da wata alaka da juna." Maimun ba ta san lokacin da hawaye suka zubo mata akan fuska ba. Ta miƙe ta fita. Adil ya biyo baya ta yana kiran sunanta kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta tsaya. Juyowa ta yi, hawaye suka ciko akan idanunta ta ce, "Ka gani da idanunka abin da nake faɗa maka, ba za ta taɓa amsa ba. Don haka daga yau kada ka ƙara janwo ni wajenta. Idan ba ka fahimta ba yanzu, ya kamata ka fahimta. Ba ni take da buƙata ba, ɗa namiji take so, ni kuma mace ce. Adil, idan ka ƙara min haka za mu rabu, kowa ya kama hanyarsa." Ta yi gaba ba tare da ta jira abin da zai ce ba. Ranar Litinin ta fita a motar ta zuwa gidan su Jawad, ta ɗauki Khadija da Asiya suka fita raba invitation card, kasancewar ba sanin gidajen dangin su ta yi ba. A wannan ranar ne ta ƙara ganin Mahir a gefen gidan ɗaya daga cikin ƙawayenta. Tun da ta shawo kwana ta hango shi cike da farin ciki, ta faka mota ta fito za ta tsallaka titi. Turistai tana tunanin me za ta ce mishi idan ta je wajen shi. Khadija ta fito ta ce, "Maimun, lafiya?" Maimun ta juya, "Lafiya lau, mu je." Ta koma mota ta yi hon, mai gadi ya wangame mata gate, ta shiga da motar ciki. Lokacin da suka fito tana kallon inda ta gan shi a ɗazu, amma babu shi, babu alamarsa. Mahir ya ce, "Wait, kina nufin kin ƙara haɗuwa da ni?" Maimun ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Eh, na ganka a wannan ranar a rafin daɗi, ka jingina da mota kana amsa waya. A lokacin na fito na raba invitation card na aure na da Adil." Mahir ya yi jim sannan ya ce, "Wait, kin gani ne shekara da rabi bayan da na so maganin ki?" Ta gyaɗa kai ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "Na so a ce kin yi min magana domin a lokacin na shiga garin ne neman ki." Maimun ta ce, "Ko da a wannan ranar da ka fara gani na abroad a karan farko na gane ka, sai dai bana son dukkanin abin da ya shafi rayuwata a Najeriya, shi yasa na rinka goce maka." Mahir ya ce, "Maimun, ina da tabbacin akan cewa Adil zai baki farin ciki a rayuwa. Me yasa kika bar su?" Maimun ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Adil ba yi da laifi a dukkanin abubuwan da ya faru. Mu je zuwa, zan sanar da kai amsar tambayar ka a cikin labari na." Biki saura sati 2 aka kawo lefe, akwati 12 har da mukullin mota guda biyu. Maimun ta tura invitation card a group na yan course ɗinsu. Nana ta biyo ta ta chat ta mita akan rashin kirkinta dat idan tana son su je ta kai musu invitation card da kanta. Washe gari ta shiga makaranta, tunda aka fara magana auren da dogon hijabi take fita. Ta shirya cikin abaya mai hula, ta saka sneakers, ta tsaya a mota har suka fito lecture, suka rungume juna cike da farin ciki. Ta raba IV wa waɗanda suka haɗu a lokacin, ta ɗauke su ta sauke su a hostel, ta bar musu sauran IV ta koma gida. Maimun da Adil sun yanke shawara akan babu biɗa, wa'azi kawai za a yi sai kuma reception bayan ɗaurin aure. Cousins ɗinsa da cousins ɗinta suka shirya dinner ta bayan fage har da fita.
Da ashobe kuma dolen amarya da ango su halatta. Maimun ji take kamar ta yi kuka, goge can shafa wancan har kyawunta wanda bata san tana da shi ba sai da suka kankaro shi. Lokacin da ta kalli gawun da suka kawo mata sai da dariya ta kusa kubce mata, ta tuna yadda Adil zai yi da fuska idan ya ganta da ita. Ta kalli heel shoes ɗin da suka ajiye mata ta ware idanu. "Ban iya tafiya da waɗannan takalman, ku kawo min flat shoes ko half cover." Asiya ta ce, "Yau za ki koya, na gane saboda ba ku son dinner ɗin shi yasa kika ce haka." Bata ja maganar ba tun kafin su yi tone-tone akan suna musu bakin cikin su yi rawa a bikin su, shi yasa suka kawo fi'ili na ba su son bid'a. Ta ce, "Amshi wannan post ɗin in ji da takalman, kada su kayar da ni ku yi wa soulmate asara." Da ƙyar take saukowa daga matattakalar bene, kafafunta har ciwo suke, a hankali take tafiya tana taka tsantsan kada ta faɗi yayin da suke guda suna ɗaukar bidiyo. Sun yi kyau matuƙa, a shobe da suka yi yayi kyau, doguwar mota ce sabuwa a fake. Adil ya tsira mata idanu yana mata kallo ta cikin idanu, ya miƙa hannunsa ta riƙe ta buɗe backseat ya taimaka mata ya shiga, sannan ya zaga ɗaya ɓangaren. Motoci ne burjik sabbi dal da yawa empty suka tafi saboda babu waɗanda za su shiga, duk da yawan family ɗinsu kuma sun zo. Ya tsare ta da idanu ta ce, "Babu ruwana, ni ma sai yau na ga rigar. Abin ya fi ƙarfi na, zan yi ƙorafi suka ce saboda bikina ne muke musu fi'ili. Suka haɗa ni da takalma masu tsini, ƙafafuna har ciwo suke." Adil ya sunkuya ya zare mata takalman yana ja mata ƙafafu. Sorry. Sai da ya fito sannan ya zagaya ya buɗe ɓangaren da take, ya kama hannunta ya taimaka mata ta fita, tana tafiya a hankali tana riƙe da hannunsa tana tsoron kada ta faɗi. Danginmu da abokansa ne a gaba suna ta rawa suna takawa a bayansu suna haita. Dinner ta yi kyau sosai a cikin tsari, an kashe naira kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sun zo har hotuna suka yi. Maimun yanka kek ta saka mishi a baki yayin da ya gutsuri kaɗan ya gutsuro son ran ya saka mata a baki. Ta ware idanu yayin da aka ɗauki tafi suna ihu aka fito da su domin su yi rawa, sai dai bata iya rawa ba. Ya kama hannunta yana jujjuyawa da ita suna rawa irin na Turawa. Bayan an tashi sai ya sauke ta a gida sannan suka wuce. Washe gari Asabar aka ɗaura auren Maimun Mahmud tare da Adil Ɗahiru. Maimun ba ta san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Kowace uwa tana farin ciki da auren ɗiyarta, amma banda mahaifiyarta. Tunda aka fara hidimar biki bata shiga ba, ko tsinke bata siya mata ba. Abbi ne ya kasance uwarta sannan kuma ubanta. Wuni ta yi tana kukan abin har lokacin kai ta yayi. Hajiya Kaka da Abbi suka yi mata a nasiha sannan aka wuce da ita. Kuka take sosai na rabuwa da gida da zata da kuma alhinin dangantakarta da mahaifiyarta. Gida ne babba wanda yake ɗauke da ɓangare guda biyu da boys quarters. Abbi ya kashe mata dukiya ya zuba mata kaya na fitar tsara. Maimun kukan da ta yi ya saka ta kwana da ciwon kai. Washe gari walima da idanu kawai take bin mutane. Abubuwa suna dawo mata akai a dangane da dangantakarta da mahaifiyarta. Babu Ammi a wannan bikin, babu danginta, sai dai Anti Batul da suka shigo fisha suka wuce. Sai da Anti Hauwa ta yi mata faɗa sannan ta daina musu kuka. Ta shiga wanka suka shirya ta cikin lifaya wacce ta matuƙar mata kyau. Suka cancara mata kwalliya, tana ji tana gani kowa ya watse aka bar ta ita ɗaya. Gidan ya ɗauki shiru, tsoro ya kama ta duk da ita ɗaya take kwana amma bata saba da zama a gida ita ɗaya ba, musamman yadda gidan ya yi tsit. Taku ta soma jiyowa da maganan maza. Zuwa wani lokaci ta ji shiru. Sautin takunsa ta soma jiyowa, ya buɗe ƙofa ya shigo da sallama akan bakinsa, ya lumshe idanu ya buɗe na ƙamshin turare da ya ziyarci hancinsa. A gefen gado ya zauna ya cire lulluɓi da aka yi mata. Suka haɗa idanu ya sakar mata murmushi. Ta yi ƙasa da kanta kamar wadda yake raɗa ya ce, "Amaryar Adil, da fatan na same ki lafiya." Janyo ta yayi ya rungume a basta ya lumshe idanu jinta a jikinsa ya ce, "Alhamdulillah." Ta fara kiciniyar kwacewa amma ta kasa. Ta marairaice murya ta ce, "Please Adil." Ya kwaikwayi murya ta shi ma ya ce, "Please." Ta dube shi sai a lokacin ta kare mishi kallo. Yayi kyau sosai a cikin farar shadda, babbar riga da hularsa tangaran. Yayi ƙasa da kanta. Ji ta yi ya ce, "Ki rinƙa min shagwaba, ina so." Cikin ranta ta ce, "Wata shagwaba kuma bayan duk ka san da su? Ki tashi ki yi alwala, ina zuwa." Sai da ya fita sannan ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗuro alwala. Ya dawo yana ɗauke da darduma da dogon hijab ya bata, ya ja su sallah raka'a biyu, ya dafa kanta ya kwararo addu'a, ya janyo leda da ya shigo da ita ya buɗe. Ɗaya kaza ce sai kamshi take, ɗaya kuma yogurt ne and bottle water. Ya ce, "Ki ci." Ta girgiza kai ta ce, "A'a," duk da yunwa take ji sosai kasancewa tsakanin jiya da yau bata ci abincin kirki ba. Ya tsare ta da idanu, kwarjini ya yi mata. Ta yi ƙasa da kanta. "Ƙarya ne, na san ki fiye da yadda kika san kanki. Ban da gardama, kin san gandama wa miji babu kyau." Ta yi kanne mata ido ɗaya da kanshi ya yago kazar yana bata a baki har sai da ta ƙoshi. Ya tsiyaya mata yogurt ta sha, ya kwantar da ita a saman cinyarsa har bacci ya fara ɗaukar ta. Ya miƙar da ita, ta kalle shi, ta kalli empty plate da ke a gabansu. Ya ware idanu ya ce, "Na cinye sauran dukansu, kin san mijinki baya wasa da cikinsa. Kina yawan ce min a cici uwayen tauna, sai da lafiya ake ci, idan babu lafiya sai dai a ɗura wa mutum. Ki bar ni in ci in ji ƙarfi tare miki faɗa kamar lokutan baya." Ya juyo da ita ya saka hannu.
Ɗaya ya yi ƙasa da zip na rigarta yana rungume da ita da ɗaya hannunsa. Ta fara kiciniyar kwacewa, ya yi mata raɗa yana mai hura mata iska a kunne ya ce, "Shh, wanka zami." Ta zaro idanu jin abin da ya ce, muryarta tana rawa ta ce, "Zami?" Ya yaɗa kai, "Kina abu kamar yau ne kika fara gani na haka. Ki zo mu je ki cire min shi, yana min ciwo." Ya yi min wani shu'umin murmushi ya ce, "Za ki cire min?" Ji ta yi kunya ta kama ta, tunawa da ranar da suka yi gardama a ranar da ta fara ganin sa babu komai. Ta yi lamo ya zare mata a kayan da ke a jikinta, ya ɗaura mata tawul, daga shi sai guntun boxer, ya yi sama da ita ya kama hanyar banɗaki. Da kanshi ya yi mata wanka tana mutsu mutsu, ya yi kissing gefen wuyanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Please, kunya nake ji." Ya juyo da kanta ya ce, "Ki kalle ni." Ta rumtsa idanu domin ba za ta iya haɗa idanu da shi ba. Tunda aka fara wankan har aka gama, daga cikinsa zuwa kansa kawai ta kalla. Ba ta yarda ta kalli ƙasan ba. Ya nannaɗo ta a tawul ya ɗauko ta kamar jaririya ya ajiye a saman gado. Ba ta kalle shi ba domin har lokacin babu komai a jikinsa. Ta ce, "Please, ka ɗauko min rigar bacci. Please, ka saka kaya." Ya kashe murya ya ce, "Ni ne rigar baccin." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a